Har yanzu ana cikin fargaba akan ɓacewar mai Brekete Family duk da cewa an ji muryarsa. An yi garkuwa da matar dagaci a Kaduna. Har yanzu 'yan Najeriya da dama suna cikin fargaba da zulumi da tsoro akan ɓacewar Ordinary Ahmad Isa, wato mai shirin Brekete Family, wanda ake zargin cewa yana cikin wani mummunan hali wanda yake buƙatar addu'a ta musamman. Tabbas a wannan lokacin al'umma da dama a Najeriya sun shiga gagarumin tashin hankali da tsoro, domin kuwa ana ganin cewa wani bango mutum mai matuƙar muhimmanci wanda ya zama garkuwa a gurin talakawa da marasa ƙarfi, wato Ahmad Isa wanda ake wa laƙabi da Ordinary President mai shirin Brekete Family, shi kanshi yana cikin wani hali wanda shi ma yanzu yake buƙatar taimakon mutane. Tun da farko jita-jita da maganganu daban-daban suke ta yawo a bakunan mutane akan Ahmad Isa. Wasu su ce an kama shi an kulle shi a gidan yari wato kurkuku. Wasu su ce a'a ba gidan yari aka kulle shi ba, an dai kulle shi ne a wani guri daban. Wasu kuma su ce ai duka ba ma haka ba ne, domin kuwa tuntuni an riga an kashe shi, an raba shi da duniya. Haka dai kowa ke ta faɗin albarkacin bakinsa dangane da abin da ya fahimta ko kuma abin da aka bashi labari. To daga ƙarshen ƙarshe dai, Ordinary President wato Ahmad Isa mai Brekete Family ya fito da bakinsa ya yi magana. Sai dai amma muryarsa aka ji, amma ba a gan shi ido da ido ba. Inda ya kira a wayar tarho a lokacin da ake tsaka da gabatar da shirinsa na Brekete Family. A lokacin da ya sanar da mutane cewa yana cikin ƙoshin lafiya, yana nan lafiya daram dam.
Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025 ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulle ba ne, a'a babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe. Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah ni na gode Allah. Waɗanda suke kan hanya suna jira, waɗanda Allah ya amfani da ni ya tado da su, 'yan jarida ne, 'yan gwagwarmaya ne, wanda sun fi ni zafi, suna nan suna jira. Suna nan suna jira. Kuma magana ƙasar nan da koma baya da ci baya da aka samu a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. To Allah ya sa yanzu arewa ta farfado, arewa ta farga.
Alhamdulillah.
Matasanmu da manyanmu masu tsoron Allah yanzu kowa ya dage. Arewan nan da nake tunanin Allah ya sa mu samu arewa irin arewar da ta dace da mu. Kwanakin baya zan iya tunawa akwai makaddashin mai ban san mukamin da ana ce mishi deputy senate, deputy chief whip na national na senate na majalisar dattawa, da ya zo wannan shirin namu nake ce mishi 'yan Najeriya fa suna koka, mu talakawan Najeriya muna koka. Sai ya ce ai muryar mu karamar murya ce. Na ce kuma za su gane shekara 2027 za su gane wace murya ce kakkausa, wace murya ce karamar murya. Za su gane. Kuma ai wasu guraren ba zaɓe aka yi ba, murɗiya aka yi, aka cucusa wa mutane waɗanda suke ainihin zaune a kan kujerun da suke madakan iko a yanzu haka. To wannan zaɓen da za a yi, in an ga dama a yi amfani da sojoji, a haɗa da 'yan sanda, a haɗa da DSS, a haɗa da immigration, a haɗa da 'yan banga, a haɗa da duk wanda za a haɗa. Wannan karon magudin da aka saba yi Ba zai yiwu ba in Allah ya yarda.
Amin ya
Za mu taka ma kowa ma koma wane ne Allah ya yarda.
To Ordinary President dai, wato Ahmad Isa, ya yi wannan magana, kuma jama'a da dama hankalinsu ya kwanta. Amma har yanzu wasu da dama ba su samu wannan kwanciyar hankalin ba, domin kuwa suna ganin cewa jin muryarsa kaɗai bai wadatar ba. Domin kuwa in ma kama shin aka yi da gaske, to za a iya masa wata babbar barazana a sa shi wannan magana. Amma abin da wasu mutanen ke buƙata akan wannan al'amarin na Ahmad Isa shine suna buƙatar ya yi bidiyo ya nuno gurin da yake, ya nuno kansa a gurin da yake, sannan ya wa mutane magana, kuma a cikin bidiyon ya jujjuya kyamara ya nuna wa mutane ko'ina da ko'ina a gurin da yake.
Yanzu yanzu nan aka tura min wannan bidiyon akan Ordinary President ya yi magana. To ni dai ban san ko muryan shi ne ba ko ma ba na shi ba, amma kamar inda na giya muku, za a iya a kama shi a bashi waya ya dinga magana domin kar a ja tashin hankalin da an riga da an samu. Yauwa, wayanda suke chatting ɗina suka ce wai ba abin da ya same shi, kuma ni abin da kawai na tsaya kai kuma nike gaya musu, a sa shi ya yi magana, ya yi bidiyo ya nuna mana cewa gani nan ni ne nike magana, ba AI ba ne kuma ba wani ba ne yake amfani da murya na. Ku fa sani akwai wayanda Allah ya ba su gift wanda sun iya imitate mutane da su yi magana kaman kai exactly. Kun sai akwai mai magana kaman Goodluck, matan Goodluck Jonathan ko namiji ne. Akwai wanda yake magana shi kaɗai zai yi magana, zai yi murya mutane har biyar, zai yi muryan wannan Brother Shaggy, zai yi na Sabinus, zai yi na Tinubu, zai yi na mutane daban-daban, kuma za ka gani kaman shi ne. Ba za mu zauna muna ta yadda da cewa wannan shi ne ko ba shi ba ne, amma wannan ina magana matsayina ne, kowa yana da tunaninsa, yana da ra'ayinsa.
To koma dai menene, babban fatanmu shine Allah ya sa Ordinary President yana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya sa baya tare da wata barazana a duk inda yake. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da matar dagaci a jihar Kaduna. Wasu 'yan bindiga sun sace matar dagacin Aboro da ke ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna, wato mai suna Harira Abdullahi da kuma 'yar dagacin mai suna Maryam Suleiman Galadima. Wannan abu mara daɗi dai ya faru ne a daren ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7:36 lokacin da 'yan bindigar suka kutsa kai gidan dagacin mai suna Alhaji Shu'aibu Suleiman Galadima, wanda a nan take suka yi awon gaba da matar tasa da kuma 'yarsa. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a ɓoye sunansa kar a bayyana a duniya, ya ce lokacin da abin ya faru, al'ummar yankin sun taru sun bi bayan 'yan bindigar domin ceto matar dagacin da kuma 'yarsa, inda mutumin da yake ba da labarin ya ce, "Mun bi su cikin daji, amma da suka gan mu sai suka buɗe mana wuta. Sun kashe ɗaya daga cikinmu, Umar Abdullahi, sannan sun jikkata wani Suleiman, wanda yanzu haka yana asibiti ana kula da shi."